Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Farko ga kanunsu. An tura tsohon ministan sadarwa Ikra Aliyu Bilbis zuwa kotu. Majalisar Zartaswa Tarayya ta amince da harshe a matsayin abun da za a yi amfani da shi a makarantun firamare. Kotu ta tsare Aminu a gidan gyara hali da ke Suleja akan cin zarafin uwar gidan shugaban ƙasa. Sufeto Janar ya gargaɗi kwamishinan 'yan sanda 36 akan tura jam'iyyar adawa. An yanke wa tsohon shugaban makarantar gwamnatin tarayya hukuncin shekaru 35 a gidan yari. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro ya ce babu gwamnan da zai hana sauran masu son yin siyasa a jihohinsu. Ga cikakkun labarun. Gwamnatin jihar Zamfara ta gurfanar da tsohon ministan sadarwa Alhaji Ikra Aliyu Bilbis a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci ta biyu da ke Gusau bisa zargin lalata allunan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar. A yayin shari'ar wadda ta zo ranar Laraba, alƙalin kotun Jibril Ibrahim ya bayar da belin Ikra Bilbis, wanda shine ɗan takarar sanata a Zamfara ta Tsakiya a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Wakilinmu na da ƙarshen rahoton. A cewar alƙalin, ɓangare na sharuɗan belin nasa shine gabatar da sakatarorin dindindin guda biyu a ma'aikatun gwamnatin jihar da kuma wani mai riƙe da gida da ya kai naira miliyan 20 a Gusau, babban birnin jihar. Don haka alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Disamba na shekarar 2022 don ci gaba da sauraron shari'ar. Idan dai ba a manta ba, a ranar Talata ne jami'an tsaro suka cafke tsohon ministan bisa zargin ɗaukar nauyin 'yan bangar siyasa wajen lalata allunan yaƙin neman zaɓe, fosta da sauran kayayyaki na jam'iyyar APC a wani gangamin karrama Dauda Lawal. Tun da farko dai an gurfanar da Bilbis a gaban wata kotun majistare da ke Gusau da sanyin safiyar Laraba, amma da alƙalin kotun Abubakar Gulbin Ɓorai ya saurari ƙarar da lauya, ya miƙa ƙarar zuwa kotun shari'ar Musulunci ta biyu, inda ya ce kotun majistare ba ta da ikon nishaɗantar da wannan shari'ar. Ƙarshen rahoton kenan, labaran Al'umma TV. Majalisar Zartarwar Tarayya PEC ta amince da a riƙa amfani da harsuna a dukkanin makarantun firamare da ke faɗin ƙasar nan. Ministan Ilimi Adamu Adamu ya bayyana hakan ne ga manema labaru a fadar shugaban ƙasa a ƙarshen taron majalisar wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a ranar Laraba a Abuja. Adamu ya ce majalisar ta amince da wata takarda kan manufofin ƙasa, don haka a yanzu Najeriya tana da manufar harsuna ta ƙasa kuma ma'aikatar za ta yi cikakken bayani. Wani abin da ya fi jan hankali shi ne gwamnatin ta amince cewa daga yanzu koyarwa a makarantun firamare shekaru 6 na farko na koyo zai kasance cikin harsunan uwa. Ya bayyana cewa Najeriya na da harsuna 625 kamar yadda ƙididdiga ya nuna, kuma maƙasudin wannan manufofin shi ne inganta noma da amfani da dukkanin harsuna a Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa majalisar ta amince da yarjejeniyar tuntuɓar juna ƙarƙashin hukumar shirya jarrabawar shiga jami'a ta JAMB da wani kamfani mai zaman kansa domin inganta hukumar da masu neman shiga manyan makarantun ƙoli. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin tsare Aminu Muhammad, ɗalibin jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, a gidan yarin Suleja da ke Naija ta hannun alƙalin kotun Mai Shari'a Yusuf Hassan, bisa laifin wallafa wani rubutu a shafinsa na Twitter wanda ake cece-kuce a kan rubutun, wanda ke cewa "Su mama an ci kuɗin talakawa an yi ɓulɓul", tare da hoton uwargidan shugaban ƙasa Aisha Buhari. Kotu ta bayar da umarnin a ci gaba da tsare shi bayan gurfanar da shi a gaban kotu ranar Laraba. Yanzu haka yana tsare a gidan yarin Suleja har sai an saurari buƙatar neman belinsa. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Usman Alƙali Baba ya umarci kwamishinonin 'yan sanda na jihohi 36 da su wargaza bara gurbin masu hana yaƙin neman zaɓe da gwamnoni ke sanyawa domin murƙushe abokan hamayya. Alƙali ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a taron jam'iyyun siyasa na shekarar 2022 da Inter-Party Advisory Council (IPAC) ta shirya a ranar Laraba a Abuja. Wakilinmu na da ci gaban rahoton. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Sufeto Janar Da shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta ƙasa ta'annati EFCC, Abdulrashid Bawa, ya sha alwashin kamawa tare da gurfana gaban kuliya don masu kawo cikas ga kamfen na jam'iyyun adawa da 'yan siyasa da suka tsunduma wajen sayen ƙuri'a a zaɓen shekarar 2023. Alƙali Baba, wanda ya samu wakilcin mataimakin sufeto 'yan sanda Ɗandaura Mustapha, ya yi nuni da cewa dole ne dukkan kwamishinonin 'yan sanda su samar da tsaro ga jam'iyyun siyasa da suka fara yaƙin neman zaɓe a duk lungu da saƙo na kowane jiha. Ya ce duk kwamishinan da ya kasa gudanar da aikin da ya rataya a wuyan shi a bisa tsarin doka kuma ya yanke shawarar yin rawa irin na gwamnonin, za a cire shi. Don haka Baba ya umarci dukkan kwamishinonin 'yan sanda da cewa ko kaɗan kada wani gwamna mai ci ya hana sauran jam'iyyun siyasa gudanar da yaƙin neman zaɓe a duk lungu da saƙon jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV. Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutu, za mu tuna muku kanun labarun. Majalisar Zartarwa Tarayya ta amince da harshe a matsayin abin da za a yi amfani da shi a makarantun firamare. An tura tsohon ministan sadarwa Ikira Bilbis kotu. Sufeto Janar ya gargaɗi kwamishinonin 'yan sanda 36 akan tura jam'iyyar adawa. Kotu ta tsare Aminu a gidan gyara hali da ke Suleja. Idan muka dawo kuma a kashi na biyu, za ku ji cewa an yanke wa tsohon shugaban makarantar gwamnatin tarayya hukuncin shekaru 35 a gidan yari. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro ya ce babu gwamnan da zai hana sauran masu son yin siyasa a jihohinsu. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. An yanke wa tsohon shugaban jami'ar tarayya da ke Gusau, Farfesa Garba Magaji, hukuncin ɗaurin shekaru 35 a gidan kaso akan almundahanar kuɗi har naira miliyan 260. Alƙalin wata babbar kotu da ke babban birnin tarayya Abuja, Maryam Hassan ce ta zartar da hukuncin bayan samunsa da laifuka guda biyar. Mai magana da yawun hukumar hana almundahana da wawurar dukiyar al'umma, wato EFCC, Mr. Wilson Uwujaren, ya bayyana cewa an gurfanar da tsohon shugaban jami'ar a watan Oktoba na shekarar 2021 akan tuhumarsa da karɓar kuɗi gurin ɗan kwangila har naira biliyan 3 da alƙawalin bashi kwangilar ginin katangar makarantar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana cewa ta kama wasu mutane bakwai da ake zargi da laifuka da suka shafi fashi da makami, samar da makamai, karɓar kuɗi don ceto wasu mutane 14 da aka yi garkuwa da su bayan sun shafe kwanaki 50 a hannunsu. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, SP Muhammad Shehu, kuma ya raba wa manema labaru a Gusau. Wakilinmu na da ci gaban rahoton. Wanda ake zargin sun haɗa da Jamilu Muhammad na ƙauyen Gadar Manya, Zayyanu Barmo na ƙauyen Manya Babba, Abubakar Usman na ƙauyen Mandau, Lawali Girkau na ƙauyen Girkau, Abubakar Yahaya na ƙauyen Tungar Mani, duk a ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Shehu ya ce bayan binciken da aka yi, dukkan waɗanda ake zargin sun amsa laifin da ake zargin su da aikatawa. Ya kuma ƙara da cewa wani ɓangare na ayyukansu shine aikawa da saƙon barazana ga ƙauyukan suna neman biyan kuɗi ko kuma su kai masu farmaki. Sun ƙara da furta cewa sun karɓi miliyoyin naira daga al'ummomi daban-daban guda biyar. Ya tabbatar da cewa hukumar ta ƙwato kuɗi naira 700,000 a matsayin haraji da suka karɓa daga ƙauyukan da lamarin ya shafa. Haka ma rundunar ta kama wata mata da ake zargi mai suna Gaji Abdullahi da ke ƙauyen Maɗaci a jihar Katsina, wadda ta ƙware wajen samar da makamai da albarusai ga 'yan fashi da ke aiki a jihar. Rundunar ta kuma ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su, da suka haɗa da yara biyu, daga sassa daban-daban a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Kolo Yusuf, ya yaba wa jami'an 'yan sanda da 'yan banga bisa nasarar da suka samu wajen ceto waɗanda lamarin ya shafa.
Da kuma murnar samun 'yancinsu, ya kuma ƙara da jaddada aniyar rundunar a kan yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma kama masu aikata manyan laifuka a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Labarun Al'umma TV. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, ya gargaɗi gwamnonin jihohi da ke amfani da 'yan daba domin hana 'yan adawa yaƙin neman zaɓe a yankinsu. A wani taron ministoci da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba, Babagana ya ƙara da cewa ba za a ɓoye wanda suka aikata laifin ba lokacin da hukumomin tsaro suka ɗauki mataki. Hukumar ta NSA, wadda ke mayar da martani kan rahotannin gwamnoni na aiwatar da manufofin da ke hana shigowar 'yan adawa yaƙin neman zaɓe a jihohinsu. Ya kuma tunatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarni ƙarara cewa zaɓen shekarar 2023 zai kasance na gaskiya da gaskiya. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tafi ga kanun labarun. An tura tsohon ministan sadarwa Ikra Bilbis a kotu. Majalisar Zartarwar Tarayya ta amince da harshe a matsayin abin da za a yi amfani da shi a makarantun firamare. Haka ma kun ji cewa kotu ta tsare Aminu a gidan gyara hali da ke Suleja. Sufeto Janar ya gargaɗi kwamishinonin 'yan sanda 36 a kan tura jam'iyyar adawa. Haka ma kun cewa an yanke wa tsohon shugaban makarantar gwamnatin tarayya hukuncin shekaru 35 a gidan yari. Daga ƙarshe kuma, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce babu gwamnan da zai hana sauran masu son yin siyasa a jihohinsu. A madadin wanda suka tace labarun, sai da na karanto su, Bashar Ibrahim Anka ke cewa bisalam.